Allah ta'ala. Kamar da yadda muka sani, musulunci yakan samu matsala daga lokaci zuwa lokaci, sai Allah ya sanya wasu daga cikin bayinsa su sabunta shi, kamar yadda a Sheikh Usman ibn Fodiyo rahimahullah ya yi a wannan ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashe makwabta. To haka can Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi a ƙasar Jazira Al-Arabiyya baki ɗaya. Alhamdulillah, yau cikin ikon Allah muna 10 ga watan Zulqa'ada 1446 bayan hijira, daidai da 8 ga watan 5 2025, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya fa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji malam. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan masu taimaka masa wurin gudanar da waɗannan ayyuka, majalisa ta malamai, a Shehu Yusuf Sambo daga cikin a Shehu Talha Abubakar Abdullahi, da mataimaka ɓangaren gudanarwa a Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi, da mataimakansa a Sheikh Abdullahi Abdulmuhyi, Abdulnasir Abdulmuhyi, da daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da dukkan masu taimakawa. Muna addu'a daraktan Allah ya ƙara masa lafiya. To ina ga a cikin wannan littafi ina za mu tashi?
Mun fara karanta sharhin ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
Ka'ida ta nawa?
Ƙa'ida ta ɗaya.
Ka'ida ta ɗaya? To, haka ne ko? Hanya.
A ƙa'ida ta saniya.
To.
Saniya ce. Dalilin shafa'a wa shafa'a kaza kaza, sannan wa dalilin qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
To. Muna karanta alƙa'ida al-thaniya.
Yawwa.
Mun zo bayani akan shafa'a, ceto. Ceto a musulunci a wurin ahalin sunna tabbataccen abu ne. Menene ceto? Ceto shine mutumin da ya zo a wannan duniya ya bauta wa Allah da tauhidi, ya bi sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, amma a ayyukansa akwai abubuwa munana, amma ba akwai tauhidi bai karye ba, aƙida sahihiya. To irin waɗannan za a cece su, domin mai imani bai tabbata a wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne farkon wanda zai yi ceto a dukkan duniya baki ɗaya, annabawa, manzanni da mutanen ƙwarai, as-salihun, shuhada, auliya, shi ne farkon wanda zai fara yin ceto. Wannan shi ake cewa ceto. Ga tauhidi, ga ibada, amma akwai munanan ayyuka a ciki. In Allah ya ga dama ya gafartawa mai wannan munanan ayyuka, idan kuma Allah ya so ya azabtar da shi, sai azabtar da shi. Muna ganewa? Amma wanda bai da tauhidi, aƙida ba ta salafus salih ba, Wannan kan dama Allah subhanahu wata'ala ya faɗa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Tabbas Allah bayin gafara a riƙa haɗa shi da wani abu ko wani mutum. Shirka Allah bai gafartawa, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafartawa koma bayan shirka, laifi koma bayan shirka wanda ba shirka ba, in Allah ya so yakan gafarta wa bayinsa. Shine ya ce liman yasha, ga wanda ya so ya gafarta masa ɗin. Allah gafarta mana. Saboda haka a wurin ahalin sunna ceto tabbataccen abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko wanda zai ceto. Bayin Allah na ƙwarai za su yi ceto. Ina fata ana ganewa, amma ba da ganin damar su ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda zai ceto a wurin Allah sai da izinin Allah ɗin. La tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Saboda haka sai wanda Allah ya amincewa shine zai ceto. Amma wani ya zo ya ce zai zuba mutane a aljihun riga, wannan ba gaskiya ba ne. Ai babu rigar ma balle aljihunta. A ran kiyama kowa zai tashi tsirara, kowa tsirara zai tashi. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kowa tsirara ya Rasulullah, yaya maganan kunya, ga siriki ga sirika ga uba ga 'ya'ya ga waye? Yace ya Aisha, wannan al'amari a wannan rana kowa ta kansa ta kansa yake, kowa abin gabansa ya ishe shi. Saboda haka ba magana wai jin kunya. Saboda me? Saboda an tashi tsirara. To wa shafa'atu shafa'atani, ceto ɗin kashi biyu ne. Shafa'atun manfiya, ceto korarre babu shi. Wa shafa'atun musbitatun, da kuma ceto tabbatacce. Fa shafa'atul manfiya, ceto korarre, ma kanat tuqlaw min ghairi llahi fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Korarren ceto, ceto wanda ake neman sa daga wani Allah, kuma ga abin da ba mai iya yin sa sai Allah. Wancan ceto a ceci mutum daga azaba a kai shi rana, ba mai yi sai Allah, sai kuma da izinin Allah. Ina fata muna tare. والدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا قولوا إيماني da Allah, أنفقوا مما رزقناكم، ku ciyar da ga abin da muka arzuta ku da shi, mimma daga ciki. Idan aka ce an ɗebo daga ciki, ma'anarsa an ɗebe duka, ma'anarsa an rage ko? Mimma min qabl an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ku ciyar ɗin nan ku ciyar ɗin nan min qabl an yatiya yawmun, kafin wani yini ya zo, La bai'un fihi wala khulla, ba ciniki a cikin wannan yini, ba saya ba sayarwa. Wala khulla, babu soyayya irin ta wato kud da kud, khulla. Na fata ana fahimta. Wala shafa'a, kuma a ranar babu ceto. Saboda me? Saboda waɗanda suka zo ɗin ba su zo da aƙida mai kyau ba. Ina fata an gane, wanda duk bai zo da aƙida mai kyau ba, ba a cetonsa. Wanda ya zo da aƙida mai kyau amma ya yi laifuka, shi ne in Allah ya so ya cece shi ko ya sa a cece shi. Wal kafiruna hum zalimun. Kun ga kafirai su ne azalimai. Don me? Dama abin da ake cewa zalunci shine ka ɗauki haƙƙin wani ka baiwa wani, ko ka ɗauki haƙƙin wani ka riƙe. Ba shi ne zalunci ba? Ka ƙwace wani kayansa ka baiwa wani, ko ka ƙwace wani kayansa ka riƙe, ba shi ne zalunci ba? To su kafirai azzalimai ne. Su kuma me suka yi na zalunci? Sun ɗauki haƙƙin Allah sun baiwa wani Allah. Ɗaukar haƙƙi na wani a baiwa wani shine zalunci. To suna zaluncin babba ne, ba wai ɗan adam suka zalunta ba, haƙƙin Allah na abauta masa shi kaɗai suka ɗauke daga Allah suka baiwa wani. Wani na kowaye ne, ko annabi ko mala'ika ko annabawan nan gaba ɗaya, ko wani salihi, kowaye ne, balle a ce wani shehi a wata anguwa, a wani gari, a wata jiha, ta ɗauki haƙƙin Allah a bashi, a ce shi ma yi wa yamna'u. La mu'tiya lima mana'a, ba mai bayarwa ga abin da Allah ya hana. Ko akwai? Wala mani'a lima a'ta, ba mai hanawa ga abin da ya bayar. Ko akwai? Idan ya bayar ko ana yaya ne sai ya tabbata. Idan ya hana ko ana yaya ba zai samu ba. Buhari shugaban ƙasa da ya gabata shekara nawa yana neman shugabancin Najeriya, ya ce bai haƙura ba dai. Da Allah ya rubuta shi zai yi, ba ya yi ba. To shekarun bayan ya yi ne? Waye bai bashi ba? To da Allah ya bashi bai yi ba? To yadda kowa ke yi shi ma haka yi. Allah ne mai bayarwa. To shi ma na yanzu wa ya bashi? Don ka ce ba Allah ba ne ka yi sako. Allah zai yi abin da bai gana ba ne? Ko akwai mai tilasta shi? To kaji. Sai ya ce wannan shine hujja cewa akwai ceto korarre. Wa shafa'atul musbita, suratul wancan aya, suratul baqara aya ta 254. Ceto kuma korarre hiya allati tutlabu min Allah. Ceto tabbatacce shine ceton da ake nema daga Allah. Wa shafi'u mukramun bi shafa'a wal mashfu'u lahu man radiya Allah. Kuna ji? Wa shafi'u mukramun bi shafa'a, mai ceton da Allah zai ba wa wani izini ya yi ceto, to shi mai ceton Mukramu bi shafa'a, abin girmamawa ne da ceton da aka bashi. An girmama ka ka ba da ceto. Wanda ya tashi raba zakka sai ya baka ya ce ka rarraba. Kuna ji? Ai ya yarda da kai, ya girmama ka. To Allah subhanahu wataala yakan girmama bayinsa wasu daga ciki ya ce ku yi ceto. Wal mashfu'u lahu man radiya Allah, wanda za a cece shi kuma wanda Allah ya yarda da shi ne. Ba da ƙarfi za a yi ceton ba. Illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Sai wanda Allah ya masa izini kuma ya yarda cewa a cece shi. Allah taimake mu. Wa qawluhu wa amaluhu ba'da al-izni, maganarsa da aikinsa shi mai ceton ba yadda zai iya, ba abin da zai iya aikatawa, ba abin da zai iya faɗa, sai abin da Allah ya yi masa izini bayan izinin. Illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Kama qala ta'ala, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ba wani mai yin ceto a wurinsa sai da izininsa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Baqara aya ta 255. Al-qa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam zahara fi unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana a cikin wasu irin mutane mutafarriqina daban-daban daban-daban fi ibadatihim, a wurin bautar su kowa da abin da yake bautawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tada shi a cikin mutane masu bautar gumaka iri-iri ba. A Ka'aba kawai a Makka akwai gunki 660, 360, 360 gumaka a Ka'aba. Kowace kabila tana da Allahnta a Ka'aba. Ba dama ta yi wani abu sai ta tambaye shi. In tafiya za a yi, idan kasuwanci, in aure, in meye, sai an tambayi gunki. Haka aka same su. Minhum man ya'budu al-mala'ikata, daga cikin su akwai masu bauta mala'iku. Wa minhum man ya'budu al-anbiya wa salihin, daga cikin su akwai masu bauta annabawa da mutanen ƙwarai. Wa minhum man ya'budu al-ashjara wal ahjar, daga cikin su akwai masu bauta wa bishiyoyi da duwatsu. Babu bauta daban-daban daban-daban. Shi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ya aiko shi ya kira, ya ce duk a watsar a koma ga Allah. Sai suka ce mai aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu zai sanya abubuwan bautan nan alloli daban-daban daban su zama Allah ɗaya. Inna hadha la shay'un ujab. Tab, lalle wannan akwai abun ban mamaki. Duk allolin a watsar koma guda ɗaya, to ina dai zai ishe mu? Kasan sun ɗauka abin yawa ne. Wai duk mutanen nan a ce Allah ɗaya ya zai iya biya buƙatar mutane? Abin da suke faɗa ke. Muna tare. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal qamar, daga cikin su akwai masu bautar rana da wata. Kuma tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ake bautar rana, ake bautar taurari. Dan adam yana bauta abin da ya bashi mamaki ko ya bashi tsoro ko bai sha'awa. Ɗayan uku nan. Yanzu haka ɗan adam ba akwai mai bauta maciji ba, dan yana tsoron kare sare shi, ai tsoron maciji yake. Akwai mai bauta wa saniya dan ya ga tana da ƙaho.
Masu bauta rana daga ƙatuwa ta fito ta game duniya da haske. Kaga Allah kenan. Hada akbar, kamar yadda ya zo cikin bayanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Da rana ta fito ya ganta ƙatuwa ya ce hada rabbi hada akbar. Wannan shine Allah babba, akbar mafi girma, ya fi sauran mu. Ina tare? وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk gaba ɗaya musu dukan yan kaɗanya. Da mai bautawa mala'iku, da mai bautawa waliyai da salihai, mai bautawa bishiya da duwatsu, mai bautawa rana da wata, gaba ɗaya ya yaƙe su. Qatalahum annabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum. Bai bambanta tsakanin ya ce a wannan tunda salihi yake bautawa, wannan tunda annabi yake bautawa, shi a bar na annabin a hana mai rana. Duk gaba ɗaya muna fata muna tare. Saboda haka da ka riki wani mutum abun bauta, da ka riki dutsen garin ku duk ɗaya. Ina fata muna tare. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake su hatta me yake cewa?
والدليل قوله.
Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin wannan faɗin Allah maɗaukaki, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wa qatiluhum, ka yake su hatta la takuna fitnatun, har sai wata fitina bata kasance ba. Shirka kenan. Eh, ka yaƙe su ka haɗa su bauta Allah shi kadai, kar a samu wata shirka ko ɗaya. Kenan bauta wani Allah sunansa ne shirka. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini gaba ɗayansa ya zama na Allah, da mai bautawa annabi, mala'ika, wuta, rana, bishiya, itace, ruwa, komai a daina. Masu bautar waliyai, wasu waliyai ma naɗa su aka yi. Eh, da ta ce wani an naɗa shi ya zama waliyi. Naɗi, sai ka ce sarautar garinku. Yau ko sarautar garinku in ba sarki bai ga dama ba, za a naɗa ka ne? To sarki shine Allah mai naɗawa, to mai naɗa ka ka isa ka zama sarki. Kuna ji? Wannan Suratul Anfal aya ta 39. Wa dalilu shamsi wal qamar, dalilin hana bautar rana da wata kuma qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Dalilin hana bautar rana da wata, faɗin Allah Maɗaukaki, wa min ayatihi al-layl wan nahar, daga cikin ayoyin Allah akwai dare akwai yini. Ma'ana abin da zai nuna maka cewa akwai Allah, ɗazu-ɗazu nan muna cikin dare, yanzu gari ya waye, jimawa can mun koma dare. Waye mai jujjuya wannan? Duk abin da ka ga ya an ji, yanzu fankan nan da ba a kunna ta ba za ta yi ba, ko za ta yi? Ta zame ta kwana tana aiki, ba wanda ya kunna ta zai yiwu? To wallahi dare da ranar da muke gani kunna su aka yi. Ina makunnin? Yana gun mai shi. Waye mai shi? Wanda ya halicci komai da kowa. Na ce wai nature, haka kawai abin yake faruwa, wai ƙaryar banza ƙaryar banza. Nature, me yasa kake girma? Me yasa in ka ajiye ƙarfe, ƙaton ƙarfe kullum baya girma shi? Mai nature girma shi ma ƙarfen da kake ajiye shi a nan da ƙarami ne, yanzu ya girma. Allah bai ce ya girma ba, kai da aka sa ka ɗan adam ko dabba ko abu mai rai ko tsiro kuke girma, amma ƙarfen da ka ajiye bai girma ba shi.
In abu duk iri ɗaya ne, shi ba ya girma wani. Ga shi na misalai da yawa. Muna tare ko ba mu tare? Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar. Kar ku sujjada ga rana ko wata. Akwai wasu masu bauta nan gabas can, su kuma rana ta zo faɗuwa suke can, masu fararen kaya. Dan da suna hawa dutsen can na gabas da ban san ko sun daina ko suna yi. Su kuma idan sun ga rana ta yi jaɗi da za ta faɗi, ke kaga Allah kenan. Idan ta yi dahu za ta fito, ke kaga Allah kenan. Duk da wanda ga mutum yana bauta yana bashi mamaki ko sha'awa ko tsoro. Eh, ya aka yi haka. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, ku yi sujjada ga Allah wanda ya halicce su duka waɗannan shamsu wal qamar, layl wal nahar. In kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kuke yi wa bautar karɓaɓɓiya da kuke so ya karɓa. In dai shi kuke so ya ba ku ladan, to shi za ku yi bautar. Ba za ka zo ka kama saura da noma. Kun san saura ko? Ya ba sun sani ba. Inda ba a noma ba shi ne saura, da ana noma yanzu aka bar shi. Ka zo ka kama saura da noma, ka tashi ka zo ka ce makwacin gun ya biya ka. Hauka. In kana so a biya ka, sai ka je ka nemi mai gona ka ce zan maka noma, ku daidaita. Amma ka samu saura da noma ka ce kuma makwacin gurin ya biya ka, zai biya? To Allah subhanahu wata'ala ya wuce, walillahi al-mathal a'la.
Lokaci.
Saboda haka ku bauta wa Allah da ya halicci komai da kowa. In dai shi kuke wa bautar, kuna neman lada a gunsa, to shi za ku yi wa bauta. In kana so a biya ka kuɗin ƙwadago, ka je ku daidaita da mai gona. In ba haka ba, ka je ka kama daji da noma ka ce a biya ka, to sai ka je dajin ya biya ka shi. Kamar yadda in ka tsaya kana bauta wani Allah, sai dai ka je gun wani Allah ka ce ya biya ka, shi kuma bai isa ya biya ba. Ya mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Suratu Fussilat, aya ta 38. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da yardar Allah, littafin nan ya kusa karewa, kuma insha Allah ta'ala kafin ya kare za mu yi tunanin littafin da ya kamata a sa. Tauhidin dai za mu ci gaba insha Allah ta'ala. A fannin sa akwai littafai da yawa wanda suke nuna cewa lallai a koma bauta wa Allah shi kadai, ba tare da an haɗa shi da komai ko kuma an haɗa shi da kowa ba. Insha Allah ta'ala ko mako mai zuwa za mu yi bayanin littafin da za mu fara. Alabashi masu ƙoƙarin cikinku za su nemo tun da wuri. Bismillah. Na tambaya?
Tambaya ce dangane ga wannan littafi da muke karanta.
Na.
Kamar na hannu ya sha bamban da namu wajen zubin karatun. Mu namu akwai shuruɗin salati a ciki wanda aka ƙetare daga cikin
Eh, za mu tsaya inda na kowa yake. Kaji? Wanda su babu.
Eh, wannan ma babu.
Yawa, to tun da babu, mu tsaya inda na kowa yake. Shi dama asalin littafin ya kawo gidan tauhidi. Maganan sallah da sharuɗanta da sauransu muna yin fikihu. Ko ba ko mai? Saboda haka kowanne mu ɗauke shi yadda yake insha Allah ta'ala. Kuma waɗannan abubuwa da suke ciki ɗin babu da za ka karanta ka gane. In Allah ya yarda. In ka karanta za ka gane. Saboda haka mu ci gaba dai da ilmin tauhidi ɗin a wannan rana. Na. To.
To Allah ya saka da alkhairi. Bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Ya Allah, muna roƙonka, malam da yake ta ƙoƙari domin neman ilmantar da mu, Allah ka ƙara masa lafiya, ƙara masa ilimi mai amfani. Mu da shi idan mutum mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Malaman mu, shugabannin mu, ya Allah muna roƙonka, musamman masu mana ƙungiya jama'a ta da kamata suna ashirin suna da kuma Zakariya, Allah ka gafarta masa. Allah ka taimaki shi majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa da dukkan mataimakansa. Ka taimaki shi malam da yake ta ƙoƙari a wannan lokaci da wannan dama da Allah ya bashi. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ka ba mu ikon fahimta. Ya Allah muna roƙonka, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana. Abinda ba za mu iya ba Allah ka iyar mana. Karanci kulhu kul a'udhu.